هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
To, bismillahir rahmanir rahim. Ba Allah ya ba mu labarin Yahud, yanda Allah ya soka musu da Taura. Cikin Taura ɗin nan akwai shirya da kuma haske. Ya zama kuma annabawa da ke zuwa bayan Musa alaihi salam dukkansu suna hukunci da wannan Taura. Hakanan rabbaniyun wal ahbar, malamansu masu ibada da kuma malamai na ilimi, dukkan suna hukunci da wannan Taura. Har Allah da ƙarshe ce muna ulaika humul kafirun fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to wannan su ne kafirai, kuma wannan kuma su ne azzalumai. Saboda haka Yahud sun kafirta ta hanyoyi da yawa. Cikin hanyoyin da ya kafirta Yahudu shine ba su aiki da Taura. Allah ya gaya mana cikin Taura, wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs, har zuwa ƙarshen aya. Ba sa hukunci da wannan, saboda haka su azzalumai ne. Yau kuma Allah zai gaya mana abin da ya faru da Bani Isra'il. Shine Allah ya ce wa qaffaina, yani atba'na. Bayan wayannan annabawa da suka zo suna ta hukunci da Taura, sai muka biyo bayan su ala atharihim, muka biyo ala akan kufansu, ay annabiyin, wato da annabawa. Wato bayan annabawan nan muka biyo da Isa bi Isa, muka zo da Isa dan Maryam. Sai Allah ya jingina shi zuwa ga uwarshi domin Isa bai da uba. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin shi kamar Adam ne, daga kamar da aka yi Adam daga turbaya, ba uba ba uwa, haka Allah ya halitta Musa, amma Isa alaihi salam. Musaddiqan, yana mai gaskata, lima bayna yadayhi, ga abin da ke gabanin shi, yani qablahu. Isa ya zo yana tabbatar da Taura da hukunce-hukuncen da Taura, sai dai kuma ya zo da wani ƙarin abin da ke ciki na ƙarin bayani. Min at-taurati, na Taura, wa atainahu al-injil, sannan muka bashi injil, Injila. Fihi, cikin wannan injil, hudan min ad-dalala, akwai shirya daga bata, kuma cikin shi akwai nur, bayan lil ahkam, wato bayyane bayyane na hukunce hukunce. Wa musaddiqan, shi wannan injil kuma yana ƙara mai gaskatawa, lima bayna yadayhi min at-taura, ga abin da ke gabanin shi na at-taura, lima fiha min al-ahkam, da abin da ta kunsa na cikin hukunce hukunce, wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin, kuma shi wannan shirya da kuma wa'azi ga masu tsoron Allah. Saboda haka Allah ƙara zuwa da Isa da Injil. To Isa alaihi salam a cikin Bible an ce an ga he was preaching the gospel. Gospel, wannan gospel ɗin ita ce Injila. An gan shi yana koyar da Injila, amma wannan Injilan yanzu haka an rasa ina take. Sai dai me za mu iya cewa akwai, in kana karanta Mark, Luther da sauransu, za ka ga wani wuri za ka ga an ambaci wata magana, daga jin maganan kasan magana ce ta littafin saukakke kenan. Kamar yadda wanda zai ɗauki Bukhari da Muslim, cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan hadisai za ka yi ganin ayoyin Kur'ani ko, amma an zo da su ne a siyaƙin labari. Abin da ya rage kenan. Misali ne, la qaddar Allah, a ce Qur'ani ya ɓace, ba abin da ya rage sun littafin hadisai. Kun ga za mu tsinci daga cikin littafin hadisan na ainihin Qur'anin, amma za mu samu Qur'ani yadda yake?
To haka ya sha aka abinda Allah ya jarabi Nasara da Yahudu da shi kenan. Saboda haka Allah na ce mana ya soka musu da wannan littafai, cikin littafan nan akwai shari'a, akwai haske, kuma dole mu imani da su. Sannan Taura da Injil, kamar yadda aka saukar da Qur'ani haka aka saukar da Taura, haka aka saukar da Injil. Wato Allah ba Qur'ani kaɗai ne maganar shi ba, a har da Injil da Taura da sauransu, duk littattafan shi ne, duk maganar shi ce. To shine Allah ya ce mana ya saukar da wayannan littattafai. Na ɗaya da Isa alayhi salam bai zo ya canza Taura ba, yana ƙara musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taura, ya zo ya ƙara tabbatar da abin da yake cikin littafi a Taura. Sannan kuma bayan Taura aka ƙara mishi da Injila, ma'anan shi Injila ta ƙunshi wani abu wanda Taura ba ta kunshe shi ba, na wasu hukunce-hukunce ko sauƙaƙa wani tsanani da aka yi a can, ko wani ƙarin wani bayani wanda yake baya ciki a Taura. Abin da aka sani, Isa alayhi salam ya yi bushara da zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ya ba shi suna Ahmad, cewa ya yi bushara da annabin da zai zo wanda yake sunan shi Ahmad. Kuma makaranta Bible suna ganin wurare inda ya kama da an ambaci Ahmad ɗin, amma kuma an canja ma'anar shi, domin ba abu ne mai sauƙi a wurinsu ba su yi ka canja ma'anar littafin Allah. Shi ne Allah ke ce ma wal yahkum ahlul injili bima anzalallah.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
To tunda Allah ya saukar da Injila, ya ce wa qulna, sai kuma muka kaya musu, wal yahkum ahlul injil, wato ma'abotan Injil su yi hukunci bima anzalallah, da abinda Allah ya saukar fihi cikin wannan Injila. Me za su yi hukunci da shi? Min al ahkam, hukunce hukuncen da ke ciki. Wa fi qira'atin, a wata qira'ati, maimakon wal yahkum sai wal yahkuma, yani bi nasbi yahkuma wa kasri lam atfan ala maf'ulun atainahu. Wata riwaya wal yahkuma ahlul injil, to yan ahlul injil su yi hukunci da abin da Allah ya saukar cikin shi. Wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul fasiqun, to wayannan fa su ne fasikai, li'annahum kharaju an amrillah, domin ko sun fita daga al'amarin umarnin Ubangiji. Iz taqaddamahu qawluhu, domin ko daga baya Allah ya ce wal yahkum ahlul injil, to ahlul injil su yi hukunci da abin da ke cikin Injila, wa huwa amrun, wannan al'amari ne. Saboda haka tunda Allah ya ce ayi hukunci da abin da ke Injila, to duk wanda bai yi ba fasiki ne. Saboda haka ayoyin nan guda uku sun zo da cewa wanda bai hukunci da abin da Allah ya sauka ba, na farko kafiri, wanda bai hukunci da abin da Allah ya sauka ba kuma azzalimi, wanda kuma bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba kuma fasiki ne. To wayannan abubuwa guda uku duk sun fada akan Yahudu da Nasara. Saboda haka ba a shakkan kafircin Yahudu da Nasara, ana tsoro wanda ya shakkan kafircin kafiri fa huwa shi ma kafiri ne. Allah ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum albayyina. Alladhina kafaru min ahli sun kafirta, sun kafirta. Ya ma za a yi Allah ya aiko annabawa tattaran, yani wani bayan wani, wani bayan wani, wani bayan wani. Ya zo da Isa ibn Maryam, daga Isa kuma ya ba su bushara ga wani annabi zai zo, comforter, in ya zo zai gaya muku komai, zai fayyace muku komai, and he will abide with you, zai tsaya tare da ku har ƙarshe. Annabin ƙarshe kenan, bayan shi ba wani me, domin in ya zo shi kenan ba wani abu, ya bayani komai yana nan ciki. Annabin ƙarshe ga shi nan bayanin shi, wai sai yanzu mutum ya zo ya ce bai yadda ba, bai yadda da banzo Allah ba, bai imani da shi ba, impostor, magaryaci. Sannan kai ka ce wai wayannan da suka karyata shi, suka ƙi yadda da shi bayan duk ayoyi sun bayyana gare su, wai har yanzu ka ce Yana da imani? Ba su da imani. A cikinsu wanda bai sani ba kuma ya karanta Taura da Injil, da yawansu suna musulunta. Domin na ɗaya farko da suke ganewa cewa wannan littafi an taɓa shi, saboda haka ba komai ne za ka yadda ba da shi. Taura inda take hannunsu, Old Testament, Injila da take hannunsu, New Testament, ba komai ne ke cikin shi hakika daga Allah yake ba, an taɓa. Ɗan adam ya ƙara ra'ayin shi, ɗan adam ya cire wani abu, ɗan adam ya ƙara wani abu. In ka shimfiɗa akan wannan, sai ka nemi shirya cewa ya Allah, ka nuna mun menene a cikin haka da gaske. Tabbas suna musulunta. Pastor pastor da reverend reverend nawa suka musulunta? Ku duba YouTube ku gani, su ta baya bayani da kansu yadda suka musulunta, manya-manyan malaman Kirista, don karanta littafin nan, iya tsince gaskiya da karya sun.
Amma wani ya zo wajen ka ya musulunta, ya ce shi ya karanta musulun Qur'ani, ya karanta Qur'ani, wanda ya zo bara.
Cewa ya karanta Kur'ani.
Eh, shi ya sa ya musulunta, wanda ya zo nan.
Eh, akwai su da yawa da yawa ba kuma in sun musulunta, su manya-manyan masu iliminsu ne in suke musulunta, manya-manya masu iliminsu, abinda suka karanta na cikin Taura da Injil, wanda yake duk da yake, amma na farko sai mutum ya samu shakka. Amma wanda ya ce, Kiristan da yake cewa the Bible, Old Testament, is the word of God, New Testament is the word of God, komai ciki wurin shi ciki komai gaskiya ne yadda yake, to wannan da mamaci. Sannan duk wanda ya mutu, ai in yana da iya mana ya kwaɓe ma kan shi mutuwa, har in yana da ƙarfi ya kwaɓe wa kan shi mutuwa. Duk wanda ka ga ya mutu, ba yadda za a yi. Ba ku gani yadda Annabi Ibrahim ya ba mu misali da yadda za ka iya gane Allah, ba za ka iya gane Allah ba. Wa iz qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban qala hadha falamma afala qala la uhibbu afilin.
عليه الليل
Ya ga tauraro, masha Allah, ga abu mai haske can sama. Lokacin da tauraro ya faɗi, ya ce la uhibbu, duk abin da ke gushewa, duk abin da ke mutuwa, ba yadda za a yi ya zama ubangijin da zai biya maka bukatunka. Falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmil Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar.
ضالين.
Kusan wani abu, duk cikin halittun Allah, mu a duniyan nan babu halitta da take riƙe da sababin Allah. Babu halitta a duniyar mu tamu nan da take riƙe da arzikin mutane da cin mutane da rayuwar mutane kamar rana, babu shi. Yau in ka ɗauki ko ganyen latas haka ka ci, ganyen latas ɗin nan da ka ci, duk energy daga ina yake? Daga rana. Wannan hasken nan da kuke gani, wutan nan, kai tsaye daga ina take? Daga rana ne. Rayuwarmu gaba ɗaya Allah ya ɗora ta, ya sakhara mana rana ita ce. Saboda haka duk wani albarka na rayuwar ɗan adam da mu da annabawa da kowa ya dogara kan me? Rana. Amma falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushriku. In har rana za ta gushe ta faɗi, wasu su ganta, wasu ba za su ganta ba, ba ta iya zama ubangiji. Annabi Ibrahim ya muna wa'azi, in an ce maka mutum mayyit, innaka mayyitun wa innahum, ba yadda za su zama Allah, ba yadda za su zama Allah. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba cikin annabawa da Allah ya tsare tauhidi a bakin shi kamar shi. Ya gira Fatima bint Muhammad, is'alini ma shi'it, ki tambaye ni duk abin da kike so, domin la ugni anki an la shay'an, wallahi ba zan iya wadatar da ke komai ba daga wurin Ubangiji. In dukiya ta ce, tambaye ni yanzu a duniya.
Ƙarshen ta kenan ko uba da ɗiya shi. In har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kira yan uwan shi ya gaya musu ba zan iya wadatar da ku komai ba, wato kowa yayi mai aikin shi. Ba wannan hadisin kadai ba fa, akwai wani hadisin ma da ya ce duk wanda aikin shi bai sa ya sauri kan sirati ba, nasabin shi ba zai sa ba. Ina ce muku wannan abu ne domin me wa'yansu Allah ya ɗora su kan ɓata, ba abin da suke kullum sai kiran mutane ila ibadati ibadillah. Duk maganar su fankama ibadillah maimakon bauta wa Allah. Me bambanci su da Kirista? Uzairu bin Allah, Musa, Isa bin Allah, me bambancin su? Kullum maganar su ibadat ibadillah, tazkiyat ibadillah. Fala tuzakku anfusakum, Allah ya hana wannan tazkiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam la tutruni. Itra shine ka yaba mutum ba da gaskiya ba, ka yaba mutum ba da gaskiya ba. Sannan kuma ya zo yi umarni ya ce qulu Abdullahi wa rasuluhu, bawon Allah da kuma me, lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi walal malaikatu almuqarrabun.
صلاة العشاء.
Isan nan da kuke cewa wani Isa, Isa, Jesus, Jesus, ya komai Jesus, lan yastankif, bai jin kunya a ce shi bawon Allah ne. Mala'ikun nan da kuke gani duk tsarkansu ba sa jin kunya a ce bayan Allah ne, bayan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya ce inni la akhshakum lillah, wallahi na fi ku tsoron Allah. Allah ya zaɓe shi, Allah ya mishi wahayi, Allah ya ce ma makoman shi aljanna, Allah ya gafarta mishi ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min dhanbi duka. Amma duk da haka ya ce na fi ku me tsoron Allah. Kai da ba maka duk wayannan ba fa. Sai zo duk labarin su ako, duk labarin su sai maganar mutane, mutane wane kaza, wane darajar shi kaza, wane kaza. Duk mutum komai darajar shi, komai aikin shi, amfanin da rana ta yi wa duniya ba zai taɓa yi mata ba. Domin ko shi ma sai dai dogara akan ranar ya rayu. Amma lokacin da rana ta faɗi, inni la uhibbu afilin, ban son abun nan, ya ga inni bari'un mimma tushrikun. Ka ba ma rana wannan daraja da kima shirki ne ga Allah. Rana na da kuke gani. Saboda haka sai a koma ma Allah shi kadai da tauhid. Mu koma ma Allah shi kadai da tauhid, mu dogara akan shi. Shine duka abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka risalar shi. Saboda haka duk wahalar da yayi na ɗaukaka tauhidi shine yanzu yansu da sunan shi ko da sunan dangin shi suke so su bata tauhidi. Da sunan waliyai ana so a ɓata tauhidi. To wayannan saboda haka in ba su yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humu kafirun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani. Law kuntu a'lamu al-ghaib, da na kasance na san gaib, wani abu ba zai shafe ni ba, mugun abu ba zai shafe ni ba. Ma'anan shi akwai muyagun abu da suka shafe shi, ko ba haka ba? Misali, mutane suka yi ma mutum ƙazafi da matar shi da ya fi so, suka sa mishi shubha a me zuciyar shi. Domin ka sani duk tsarkin matarka, in wani ya zo ya ce kai ka kiyayi wannan matan, sai ya sa maka me shakku. Wata ɗaya manzo Allah ya rasa yadda zai yi, har in ya shiga ɗakin ta ya canja fuskan shi, yadda yake mata magana ma duk hankalin shi ya tashi. Sai da Allah ya saukar da bara'a na Aisha min sab'a samawat. Da ya san gaibu zai damu ko na minti ɗaya? Ya san gaibu ba.
Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mutum biyu tsakanin ku za su zo kuna faɗa, amma ɗaya fi kaifin baki, daɗin baki, zaƙin harshe, sai tsammani shi ke da haƙƙin ɗauki haƙƙin ɗan uwan shi in bashi don hujjar shi, don lauya ne. Ya ce to kai tsammani in na irin wannan hukunci dan na yi ne da zahiri abin da ya bayyana gare ni, kai tsammani bashin nan da ne ya halatta gare shi, na bashi wuta ne in kayan ɗan uwan shi ne. Su da yawa ina ma na bashar mislukum, ni mutum ne kamar ku, ina mantuwa, ina duk ya faɗa, aya ta zo duk ta faɗa, wai a'a, wai har yanzu annabi ba. Mislukum, Qur'ani ya ce irin ku, irin ku, amma nan zaka gane girman shi. Misali, asuba ka ji ai kiran farko, as-salatu khairu minan nawm, kana jin bacci, in kuma ga bacci ya zo, ga ɗan sanyi sanyi, ka shige bargo, in ba imani ba me zai ta da kai? To yanda ka jin ma imanin su ya galib a shahawatihim, su tashi aiki. Na a ce kwashi kayan ka bar wa iz garanta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, da sassafe ya je ya fita yana nuna wa musulmi da za a tsaya jihadi. Shi ma yana so ya zo na iyalin shi, amma hankuri suka yi. Sai ka san mutum ne kaman ka, amma sun yi wannan hankurin, sannan za ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, za ka mai salati. Amma in ka ce a kamar yanzu da suke cewa wai genius, kun gane genius? Genius shine mutumin da Allah ya bashi kaifin basiran gane wani abu wanda yake sai mai zurfin tunani ke ganewa. In kun ce wato kaifin basiran su ne yasa suka iya ganewa, wannan suka ne ga annabci, suka ne ga me? Annabci. Mutane ne ordinary mutane, amma bambancin su Allah na musu me? Allah na musu wahayi. A wahayi shi kuma bai bukatan tunanin mai tunani kai tsaye. Kuma wahayin nan da ya zo aka ce ka bi wanda ya bayyana gare ka, domin cikin wahayin nan ya ƙunshi wani dirasa sai masu hankali rasikhuna fil ilm, wanda suka doge kafa su ta kafu a ilimi za su fahimci abun, amma kai ka bi abun da ya bayyana. Saboda haka ba geniuses ba ne, mutane ne, amma Allah ya musu wahayi don ka san wannan risala daga Allah yake. Mustahil ba yiwuwa banaina ha bi aidin wa inna lamusi'un. Yanzu malamai sun gane saman nan fa, taurari nan da kuke gani, sai ƙara faɗaɗa su ake yi, sama na ƙara girma. The universe is expanding. Ilimin expanding ɗin nan bai yiwuwa ɗan adam ya san shi, domin akwai wasu abubuwa aka gina aka sani. To sai gashi a cikin Kur'ani Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai yiwuwa ya gane, domin ilimin da aka gina a kai lokacin shi babu, ba ilimin telescope, ba speed of light, ba a san expansion of, ba sani ba. Ya faɗi wannan abun kuma shekara 1400. In ka je Makka wa har yau, lokacin da nake zaune Makka, na shiga duwatsun Makkan nan da kuma ganin halayen mutanen Makka tun yanzu ma ba na da ba, na yanzu, ka ce irin ilimin da ya fito daga cikin Kur'ani, a ce mutum ne shekaru da yawa a nan garin Allah ya saukar da wannan ilimi, wannan za ka san cewa daga Allah ne Rabbul Alamin. Domin a cikin garin Makka banda duwatsu babu wani abu na hadara da zai nuna maka wai mutum wai har zai wani waye wani dibara ya san wani ilimi, babu shi sai duwatsu. Ruwa ɗin ma sai ruwan Zamzam. To ta yaya Allah zai ba shi irin wannan ilimi da ke kunshe da ilimin duniya gaba ɗaya? Sai ganewa ake yi, kuma sanurihim, sai ganewa ake yi.
Yanzu kana dubawa zaka ga mutane, sannan wani abun Allah ya tashi fitarwa ko ba wai sai musulmi ba fa. In kun ji wani pastor ko wani abu ya ce ya karanta Kur'ani, ka tsaya ka saurare shi, da akwai ta hikima. Nan wata rana mun zo ana wani biki da kiristoci da sauransu. Shi kiristan ne ma ya tsara wannan taron, aka gayyace ni. Sai gaban sauran fastoci ya ce musu shi ya karanta Bible, ya karanta Bible, amma har yanzu bai ga inda a cikin Bible ya nuna me yasa Allah ya kawo mutane daban-daban daban-daban daban, wannan fari, wannan kaza, wannan kaza, yare daban-daban, bai gani ba. Ya ce amma da ya karanta Kur'ani, abin da ya faɗa, ya ce sai na gani inda Allah ya ce li ta'arafu, haka ya ce li ta'arafu, don kusan juna. Ya ce Kur'ani na gani. Sai wani pastor ya taso, sai ya tashi ya ce to ai kai you are there busy reading the Quran, you didn't see it in the Bible. Wai ya shagala da karanta Qur'ani, bai karanta Bible ya gani ba. To ina ya gani a cikin Bible? Babu. Wato Allah ya yi mu daban-daban daban, li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ba kabilanci, ba bambancin launi. Eh,
Shi da ya shagala da babu ina ya gano?
Ai shine ai kaga wani da ya kamata mu tashi mu ce to kai da baka shagala da Qur'ani. Abubuwa da suke yawa suna ganewa a cikin Qur'ani na kowane zamani, na kowane mutane. Duk wanda ya karanta Qur'ani da niyya mai ƙwarai, Allah zai shaida shi. Da yawa mutane suna ya musulunta. An yi artificial intelligence. Artificial intelligence shi ma yana cewa in dai maganan bautawa Allah ɗaya tak ne, to ba ka iya samun shi a duk wani addini sai addinin musulunci. To a cikin addinin musulunci, in dai maganan bautawa Allah ɗaya ne tak, ba ka samun shi sai a sunnan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta farko. Shi ma addini an gurɓata shi. Saboda kun ga tauhidin nan, bincike AI ku matsoran shi, domin Allah in ya fitar da abu, Allah na da niyan wani abu zai zo ya fayyace mana. In kana wata ɗariƙa sai ka ce AI wannan ɗariƙa ta yaushe aka fara ta, yanzu nan zai ƙwaƙulo maka ce ga ranar da aka fara ta. Eh? To sunna fa, ai tuntuni annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidina min ba'di. Sunna tun shi ya ce a riƙe ta. Amma duk wata ɗariƙa za a gaya maka ga ranar da ta faru, kuma kusan lokacin bayan haihu thumma alladhina yaluna thumma alladhina bayan wayannan. Yanzu Kirista muna fuskantan Kirsimati ko? To wallahi yanzu Kiristoci da kansu, manya-manyan Kiristoci da kansu na cewa eh, mun yi kuskure maganan Kirsimati ma mu. Wani babban pastor ya ce shi za su yi amfani da hutun Kirsimati don hutu ne, su yi congregation, su zo su yi addu'a, su yi wani abu ba don Kirsimati ba, amma don Kirsimati ƙarya ne, ba wanda ya san ranar da aka fi Isa, ba ruwansu da bikin Kirsimati. A nan babban pastor Allah.
Allah ya sa waɗannan su ma abokan zaman mu na yanzu.
A'a, shi ne ai nake son kai gare su. Kirista ma da suka ake kwaikwayon su, la tattabi anna sanana man kana qablakum. Ai maulidi ana kwaikwayo ne da me? Da Kirsimati. To su Kirsimatin su ma sun fara barranta da Kirsimati, don sun ce ba san ran da aka haifi Isa ba, kuma ma abin da yake nuna ba cikin sanyi aka haife shi ba. Yanzu kun ga duniya tana cikin sanyi, ana ma kyautata cewa a March lokacin tsananin zafi aka haife shi. To sun fara karyata kansu. To kai musulmi da kai kwaikwayo da su, ka ɗauko kuma wani maulidi, kai ka tambayi AI Yaushe aka fara bukin maulidi a musulunci? Zai kwakulo maka littafin da ranar. Shine shi AI ba ruwan shi da addinin ka, ba ruwan shi da kabilar ka. Kai ya tambaye shi magana, gaya maka me ya gaya masa. Taimakon mu zai yi, taimakon mu, domin me yake yana karanta duka nusus da aka dora mishi, sai ya fitar maka da natija abin da ya ga ya inganta. Allah shirya da mu. Saboda haka ayoyin nan guda uku ana hukunci da su akan musulmi. Na kafirci, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya hukunta ba, abin da kuma bi maqdurihi zai iya yi, fa huwa kafir. Amma abin da ba zai iya yi ba fa, la, ba za a ɗauke shi kafirci ba, ba za mu kafirta shi ba, sai mu wakkala al'amarin shi zuwa ga Allah, shine Allah ne yuhasibuhu. Saboda haka mu in ba ma iya ahkamu shar'iyya al'amaliyya, in ba ma iya yi, Allah ya san uzurin mu. Amma abin da ya haɗu da aqida, duniyar gaba ɗaya ce aka ce ko Isra'il kake, ko Isra'il kake, an ce believe what you want to believe, yi imani da abin da kake so ka yi me so. Bai ba mai iko ya ce ya haɗa wani da Allah wurin bauta, ba wannan mai iko. Saboda haka ina kiran musulmin da suka dage suna gurɓata risala Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta janibai biyu. Wani janibi ƙoƙarin yin guluwi fi zatin Rasul sallallahu alaihi wasallam, guluwi guluwi, yarfa'unahu fawqa manzil allazi anzalahu Allah. Sannan kuma wayansu janibin alayen shi, wayansu ma sun wuce wannan janibin shehunai da waliyansu, a yi ta zurfafawa, a yi ta guluwi, a yi ta ɗaukaka su. Mutanen da suna nan suna neman addu'a, ba ku ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah wa mala'ikatu yusalluna ala nabi. Me sala na wurin Allah rahama ce da mala'iku, mutane fa addu'a ce, addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce salu li alwasila, kun kamun addu'a Allah ya bani wasila, ita ce ala martaba fi janna. In manzo muna mishi addu'a, waye zai so ya ce wai yana cikin kabari bai bukatan addu'an masu rai? To waliyanku da kuka sa ana zuwa na neman tabarruki, shi yana can yana jiran addu'arka, kai kuma ka zo kana neman a jiran da'ufa talibu wal matlub. Shi yasa duk wanda ya haramta ma kanshi addu'a bayan ya mutu, ya yi babba hasara. Saboda haka mu tsaya kan tauhid, mu tsaya kan addini, ba mai iya hana ka tauhidi ko ina kake. Duk inda kake an yadda a duniya ka yi imani da abin da kake so ka yi imani. Saboda haka musulmi kada don son duniya ko son mabiya ko don wani garadi ku zo ku surka addini musulunci, ku kawo bidi'a a cikin shi, ku kawo abin da yake shirkiyat, abin da yake shirki, tsammani ko kuna idan kun ce la ilaha illallah wannan zai tsare ku. La ilaha illallah tana tsare mutum ne wanda ya tsaya akan kalimar man qala la ilaha illallah thumma istaqim, ya tsayu kuma akan kalmar la ilaha illallah, bai bauta wani sai Allah shi kadai. Allah ya ba mu ikon sabati akan din, kuma Allah ya kauda mu da dukkan fitina da dukkan karkacewa daga addinin shi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Aiwa.
Su malamai sun faɗi kafircin wa'annan da kauce wa tauhidi rububiyya da uluhiyya.
Aiwa.
To su shugabanni su kuma menene rawan da ya kamata su yi nazartarwa da waɗannan kafirci wanda malaman aikin su su faɗa kuma sun faɗa, to su kuma shugabanni?
To yanzu muna wani zamani ba ka iya tilasta wani a addini. An kai zamanin ba ka iya tilasta wani addini. Saboda haka abin da ya rage al'amuru bil lisan, kai ma mutane wa'azi, ka nuna musu wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne. Amma abin da ba a so shine wani abu ya hana mu bayyana tauhidi. Duk abin da ya zo ya hana mu bayyana tauhidi, to ba musiba kamar shi. Domin me? Dan mutum bai da wani uzuri a wannan zamani da muke da shi ya ce yana da ilimi na tauhidi ba zai iya bayyana shi ba. Ko ina ne za ka iya bayyana shi?
Wa alaikum salam.
Ni ne nake da aboki wanda yake Krista ne, sai yanayi dai na situation na ƙasa yanzu misali da yana buƙatar taimako ta na Kirsimeti misali ko dai Kirsimeti. To akwai na mai ban saba ma shari'a ba akan wannan.
Ka ba shi kuɗi don ya bikin Kirsimeti? Kamar yanzu da nace muku, su da kansu Kirista da kansu sun fara cewa Kirsimeti baya cikin addini, baya cikin Bible. Kaga lokaci ne ma yace da Allah ba ni kuɗi zan yankan Kirsimeti, ka ce kai Kirsimetin nan na kuma cikin addinin Kirista, na ji Kirsimeti in taimaka. Abinda masu ke cewa bauta ne na shedannu gumaka, ba wai kawai an kirkiro ƙarya ba ne, a'a na gumaka ne, lokacin gumaka ne aka sa su. Saboda haka ka gaya mishi gaskiya, ka ce gaskiya ba zan taimaki ka, amma in kana da wata matsala ta wani abu zan taimaka ma. Ka ƙara mishi mai wa'azi.
Allah ya saka da alkhairi. Allah guzai nai.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah.
Allah ya saka mana alkhairi. Akwai ɗalibin da ya zo karatu jiya, ya je ya ajiye shi a can, to aka samu waɗansu bayan Allah masu cutar da bayan Allah suka ɗauki wannan motar, sai shugaban ɗalibai ma ya ɗauke shi ya kai shi gida. Don haka muna roƙon Allah, Allah ya mayar mai da motar da tafi wannan. Allah ka sa ya ɗauki wannan abun a matsayin jarrabawa. In kuma akwai wani bawan Allah ko da shugaban ɗalibai ne, ku taimaka ku sai mai wata. Muna fatan Allah ya sa ya karɓi wannan jarrabawa. Akwai wannan wani Hamza? Akwai Malam Hamza da aka ce Allah ya marasuwa, ɗan shi Abubakar da Allah ya marasuwa, Allah ka yi mai rahama. Akwai Alhaji Buba.
Allah ya mata rasuwa da zama kai jana'izar ta. Akwai wani bawan Allah da ya je fadda handset ɗin shi, in yana kusa sai zo ya bayani, in tayi ce a bashi. Sallu ala nabi. Gaskiya masu abun hawa wani lokaci in la yuridu minkum jazaa biyan su za ku yi ba za ku iya biya ba. Kawai kai mai bayani mai sauƙi, wannan mota ta wace, in aka kawo alaran ya tabbatar da taka ce, sai a ce to ɗauki tun da uzuri ya kama. Amma in aka fara karatu, in babu uzuri, ba mai ɗaukar mota ko mai ɗaukar mashin. Muna fatan ɗaliban makaranta, don girman Allah ku ba da haɗin kai samu tare mu tsira musu da mafi alkhairi.
Kuma mutane su tsoron Allah, idan mai aiki ya ce ku yi kaza, in su ce ku yi kar ku aje nan, ku yadda ku aje.
To alkali ya ƙara haske cewa waɗanda ke kula da dukiya in suka ce kar ku ajiye nan, to kar ku ajiye. Shi ma wannan wanda aka ɗauke an ce daga can ya kai ta baya. So kun ga kan titi kuma su masu waɗanda za su yi wannan kawai wub za su yi, da sun samu kulli sai su ɗauka sai su yi gaba. To muna fatan Allah miyar mai da alkhairi. Sallu ala nabi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da sifofinka maɗaukaka, ka saka malam da mafificin alkhairi tare da mu. Allah ka haɗa fuskokinmu gaba ɗaya gidan aljanna. Allahumma ballighna ramadana.
Amin.
Wa a'idhu alaina awaman arida.
Amin.
La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim.
Amin.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim.
Amin.
اللهم صل على محمد وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام الحمد لله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kai daidai amin.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.